Mummunai cewa idan an ce akwai ta, a nuna mai ita, ni na kama shi. Iya so ni ta kama ni, in na kamu aje a halbe ni. Haɗin Allah mafifici, tabaraka ƙara kare mu. Wasu sun fake da annoba, ga yunwa za ta kashe mu. A yau jama'ar ƙasar namu an daƙile kasuwancinmu, an bi mu a anguwanninmu, an kulle ba a duba mu. Kuma gwamnati ta ƙi ta ba mu, ta yaya za mu kai ranmu? Ko dabbobi ana tanadin abinci kar a ɗaure su. Mai imani dole ya yi kuka, 'yan sanda ko ina ga su, an hana mu biɗar abincinmu, mutane za a kama su. Kuma na rance da Allah ƙasar nan babu uban da ya kamu. In dai fa da wanda ya kamu, ni na yarda ku zo ku nuna shi. Alkur'an ni za ni kama shi ko da cutar za ta kai raina. Duk wanda ya kasa yin gaba baya hana ka fito ka samu ba. Talakawa sun shiga ta hayyata su ba za ta kulle. Wani sai ya zo a titi yake samu fa abin da zai baki. Wani kasuwa yake aiki, kasuwannin ba a buɗawa. Wani wulbaro yake curi, an ce kuma ba ya turawa. Wani sai ya buɗe zai samu, an ce yau ba a buɗawa. Kowa ya taɓa Allah, hakika Allah za ya kama shi. Wasu ne ma suke yi, an ce a fito a kama su. Wasu ko aikin su tuƙi, an sun tuka za a kama su. Wasu ko aikin su fati, da sun fito ai za a kama su. Wai gwamnati ta tsare talakawa kabbata ba su sisi ba. Kishi a jikinsu ga yunwa, ta yaya za mu kai ranmu? Waƙa na zo na rera, ni ban zo don cin mutunci ba. Ba zan sanya da zagi ba domin ni arba ni zagin ku. Ni na yi butun a gyara ni. Wasu ko noma suke yi, an ce kuma bana ba su nomawa. Ta yaya za su kai ransu? Maiya na ƙasa ku duba mu, muna halin ku duba mu. Ni na san ko da korona, koronar ba ta zarci yiwuwa ba. Korona ba gaskiya ce ba, ba cutar mummunai ce ba. Idan an ce akwai ta, a nuna mai ita, ni na kama shi. Iya so ni ta kama ni, in na kamu aje a halbe ni.